Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Health Talk. Kamar dai kowane lokaci, shirin Health Talk shiri ne wanda kacokan yake magana akan abin da ya shafi lafiyar al'umma, inda muke kiran ƙwararri don su zo su ba mu shawarwari na abin da ya shafi lafiyar mu. Wanda cikin ikon Allah a yau muna tare da San Ilyasu Adamu, wanda ma'aikaci ne na agency wanda kuma yake aiki a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. Sani Ilyasu, barka da shigowa wannan shiri.
Alhamdulillahi, barkanmu da saduwa.
To alhamdulillahi. To jama'a, kafin mu ci gaba kacokan a cikin shirin wanda za mu tattauna akan cutar kwalara, wato amai da gudawa. Kafin nan a dakace mu, za mu dawo nan ba da jimawa ba. Amai da gudawa ko kwalara a turanci cuta ce da ake ɗauka ta hanyoyi daban-daban da ke haddasa matsananciyar gudawa mai kama da ruwa da ka iya kai wanda ya kamu da ita ga rasa ruwan jikinsa tare da kai mutum barzahu cikin 'yan awowi idan har ba a ɗauki matakin yin magani da hanzari ba. Mutanen da ke da raunin garkuwar jiki irin ƙananan yara masu lalurar ƙarancin abinci mai gina jiki ko mutanen da ke ɗauke da cutar HIV AIDS sun fi fuskantar haɗarin rasa rayukansu idan sun kamu da cutar ta kwalara. Alamomin kamuwa da cutar kwalara sun haɗa da gudawa da amai da rashin ƙarfin jiki gami da ƙafewar ruwan jiki. Gudawar cutar kwalara na da yanayi irin na ruwan da aka haɗa da madara, yana kuma kama da ruwan da aka wanke dafaffiyar shinkafa. Alamomin cutar kwalara a tsakanin ƙananan yara na da kamanceceniya da na manya, amma su za su iya samun zazzaɓi da lanƙwafewar jiki da fita hayyaci har ma da suma a wasu lokutan. Masana sun yi nuni da cewar mutum ɗaya ne kacal daga cikin mutum 10 da suka kamu da ita wannan cuta ta kwalara kan bayyana alamomin cutar a cikin 'yan kwanaki kafin kamuwa da cutar. An fi samun yawaitar cutar ne a wuraren da ke da ƙarancin tsafta da rashin kyakkyawan tsarin birane da wuraren da ke fama da rikice-rikice da fari ko rashin wadatar abinci. Muhimman hanyoyin kariya daga cutar kwalara sun haɗa da amfani da ruwan da aka tafasa da ruwan da aka sanya wa magani ko kuma ruwan kwalba tare da cin tsaftataccen lafiyayyen abinci. Binciken masana harkokin kiwon lafiya ya kiyasta cewa kimanin mutum miliyan 1.300 zuwa miliyan 4 ne ke kamuwa da cutar kwalara, kuma 20,000 zuwa 143,000 ne ke mutuwa a sanadiyar cutar a kowace shekara a duniya. Yawancin waɗanda cutar ta kama ba kasafai sukan nuna alamun kamuwa da ita ba, kuma ana iya yi masu magani cikin nasara ta hanyar ba su ruwan gishiri, wato oral rehydration solution a turanci, wanda ke maye gurbin ruwan da aka rasa ta hanyar gudawa ko haraswa. Sai dai a duk inda cutar ta yi tsanani ana buƙatar sanya ruwan drip ta jijiya tare da magungunan kashe cuta na antibiotics. Samar da tsaftataccen ruwa da inganta tsaftar muhalli da ta jiki na da matuƙar muhimmanci wajen shawo kan yaɗuwar cutar kwalara da ma sauran cututtukan da ke da alaƙa da ruwa. Ita dai cutar kwalara tana samuwa ne a sanadiyar cin abinci ko shan ruwan da ya gurɓata da ƙwayar cutar ta bacteria mai suna Vibrio cholerae. Cutar ta kwalara, wadda tarihi ya nuna cewa ta samo asali ne daga ƙasar Indiya a shekarar 1817, inda ta soma yaɗuwa zuwa sauran sassan duniya ta hanyar fatauci da kasuwanci na ƙasa da ƙasa. Kuma ta soma bayyana a Najeriya ne a shekarar 1972. Cutar ta amai da gudawa, wato kwalara, ta ci gaba da kasancewa barazana ga harkokin kiwon lafiyar al'umma ta duniya baki ɗaya, kuma wata alama ce da ke nuni da rashin daidaito dangane da bunƙasa ci gaban jin daɗi da walwalar jama'a a sassan duniya daban-daban. Jama'a barkamu da dawowa. To, Sani Ilyasu Adamu, a yau cikin shirin za mu tattauna ne akan abin da ake ce ma kwalara. Shin me ake nufi da kwalara? Me kuma kwalara ke nufi?
Alhamdulillah, Allah shi ne abin godiya. Jama'a assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wato a taƙaice ita kwalara wata ƙwaya halitta ce ta jinsin bacteria. Bacteria tana da jinsi da yawa. So a wani jinsin bacteria take wanda ake ce mashi Vibrio cholerae. Shi ke kawo wannan cuta ta kwalara. Shi kuma yana da muhalli ne a cikin hanji. Yakan shiga cikin hanjin ɗan adam domin ya ƙyanƙyashe kuma ya rayu a gun don ya kawo waccan illa. Saboda haka idan Mutum ya kamu da ita wannan ƙwayar halitta ta Vibrio cholerae, ta shiga cikin jikin shi, ta shiga cikin hanji, ta samu wuri ta zanna, takan maƙale ne a jikin cells na hanjin. So daga nan ne take fara baza illarta, kuma takan ɗauki awa 12 zuwa awa 28 domin ta ƙyanƙyashe, muna ce mashi incubation period. So daga wannan lokacin, duk lokacin da mutum zai yi kashi, to insha Allahu zai yi kashi da 'ya'yan wa'annan ƙwayoyin halitta cikin bahaya shi.
Waɗanda suka hayayyafa a cikin jikin shi.
Wanda suka Sun hayayyafa.
Shi kuma sai ya yi kashin su ya fito da su kenan.
Zai riƙa hidda Za a hidda su waje. Saboda haka wannan kashin yana ɗauke da wa'ancan
ƙwayoyin cuta da ya ɗauka.
na Vibrio cholerae. Wannan magana haka yake.
To alhamdulillahi, ta waɗanne hanyoyi ne ake ɗaukar ita wannan cuta ta kwalara?
To alhamdulillahi, ita kwalara muna kiranta fecal oral. Wata cuta ce wadda yanzu kila in na ce ma kana cin kashinka, sai mu ta rigima da kai, ka ce ai ta yaya za ka ci kashinka? So ka san ɗan adam.
Haka.
To hanyoyin da ake ɗaukar cutar kwalara suna da yawa. Amma kamar yadda na ce maka fecal oral, ana ɗaukar ta ne ta wancan kashin da na baka labarin, za ka yi kashin wancan abu. So muddin wancan kashin ya samu cuɗanyuwa da ruwa, ko ruwa na kududdufi ko ruwa mai gudu, makamantar irin wannan.
Ko na rijiya.
Ko na rijiya, inda zai haɗa shi, ko kuma wani dalili ya sa ruwan ya, wannan kashin ruwa ya wanke shi. Kamar misali in muka zo cikin damina, za ka ga ana ruwan sama ruwa yana gudu. Saboda haka wannan storm water ɗin, sanda ruwa zai ta gudu zai wanko duk dattin da ke gari, zai ta yi waje. Za ka ga mostly tafasa a ƙauye kenan. Tafasa in ka dawo cikin gari ya bi cikin kwatocinsu ya gangara kila ya tahi. So wannan ruwan da yana tattare da wannan ƙwayoyin cuta. Sannan the same thing, idan ƙuda zai hau wannan kashi, zai ɗauki wannan ƙwayoyin cuta shi ma. So duk inda ya je ya sabka zai iya yaɗa su.
To fa.
In zai bushe, ana iska hunturu, to zai kore wannan ƙwayoyin cuta. The same thing dai, kila abinci na buɗe, wancan na kaza. So wannan su ne hanyoyi mafi sauƙi da ake ɗauka.
Sai kuma na hanyar cima ta carrot, Kabeji, in an yi ban ruwa kila da su.
Cima ta abinci. Yawwa. Masha Allah. Su wannan za ka ga kamar a birane za ka tadda akwai lambuna cikin birane. Kuma ba rijiyoyi ke gare su ba. Ta yiwu hanyar ruwa ce ta cikin gari.
Ita ce ake tarewa.
Ɗinsu yake ta hita. Wani ma kashin zai tsuguna yi. So sanda za ka sa injin ɗinka na ban ruwa ka ja ruwan ka riƙa ba wa'annan, definitely directly kake ɗaukar wannan cutar kana Za ka ga wani kamar masu tsire a birane, za ka ga akwai kabeji gehe, akwai tumatari, akwai wane ne.
Cutar ce kake iba kawai kana zuba musu.
Saboda haka sanda za a zo ma direct an gama mashi ban ruwa daga lambu aka ɗauko shi an kawo. Da ya kwashi wannan ƙwayar cutai, an zo kai an yanyanka ma, an daddatsa maka cikin tsiranka. An yanka maka tsire, an yanka ma albasa, an yanka ma tumatari, ga kabeji an sanya maka. You feel nice, za ka ga kamar wani abu ne normal.
Kashin da Mr. A ya yo, shi Mr. B ke ɗauka ya cinye da Mr.
aka kawo maka.
C.
Ga wanda ya ci tsire kenan can, ko wanda ya amfani da wannan kabeji direct. Akwai wanda za su sha ciyalu daga lambu. Idan ba a wanke shi properly ba, za su ci yalu daga lambu, wasu carrot ma ne. Direct da an jawo shi, wannan dai abin still yana tare da shi.
Wasu ma za ka lura ruwan da ake yin wannan ban ruwan kuma da shi ake wanke shi.
The same thing, ya zo bari a ɗaure shi sai kuma a baka. Kuma ruwan nan bai da tsafta, ba ingantaccen ruwa ba ne mai tsafta. Saboda haka ta wannan hanya ake yaɗa shi ga wa'annan fruits ɗin da vegetables wa'anda not necessarily sai an wanke su, ba sai an dafa. Directly kawai ana iya baka kawai kai amfani da su. To za ka ga dama muna ɗan encouraging a riƙa tsaftace su, kila in lettuce ne, a kila ɗan ruwan gishiri a ɗaure shi, something like that, zai disinfecting ɗin
To, waɗanne alamomi ne ake fara gani a gane cewar lalle wannan cutar da take tare da shi kwalara ce?
Masha Allah. So lokacin da kwalara ta shiga, mutum ya samu ya yi wancan fecal oral ɗin, ya ci wancan kashin da hannun shi ya kai shi cikin shi ta wa'ancan hanyoyi da muka hasanta, ko ruwa ko abinci. Zai fara da tashin zuciya, gudawa, amai. Saboda haka kuma yakan tana da ɗan kasu kaman kashi uku. Akwai 'yar matsakaiciya haka, gudawa muna kiranta, ko kuma in ce maka shi amai da gudawa, akwai matsakaici, akwai ɗan ƙarami, akwai matsakaici, akwai wanda ya ta'azzara. Saboda haka zai fara akai akai. Wasu za ka ga cikin awa ɗaya zidda lita 1 ruwan jikin shi.
Ta ruwan jikin shi.
Ruwan jikin shi ne da gishiri da sukarin da ke jiki da glucose ɗin shi duka yana hita ta hanyar zawo Ta hanyar yin amai. Saboda haka da zarar mutum ya fara amai ko ya fara zawo, amai ya biyo baya, to ai alamu sun fara bayyana.
Na cewar lallai wannan
Tun yana za ka ga frequent ne, akai akai.
Yana yi yanzu, yayi.
Interval Ya koma. Wani tun yana hitowa zai koma ya zanna a kewayen. Wani tun yana tashi zai kwanta.
Wani tun yana iya zuwa da kanshi har za a kai kanshi.
Za a zanna a ce kawai ya ci gaba da yi nan, ba a iya kai shi saboda ba ma zai iya tsayawa balle kare yayi in an gama a gyara. So saboda haka ta ta'azzara kenan, ta kai wani mataki na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kasancewar da an ga alamu irin waɗannan sun bayyana ga mutum, wane ne matakin farko da ya kamata a ce an ɗauka?
A yi matakin farko a ta asibiti. Da ka ganta, saboda cuta ce life threatening disease ce, tana within 24 hours za ta iya kashe mutum. Ka rasa ruwa. Gishirin jikinka, ruwan jikinka ya tafi. Da nesa akwai sunken eyes, idanuwa za su rufta.
Zurubta.
Muscles cramp, za ka ga yanayin mutum fata za ta shanye, za ta tamoji, alama ba ruwa jikinka.
Ya shanye.
So mafi a'ala an ga wannan abu ɗaya biyu, a tafi asibiti cikin gaggawa. Kuma ba tafi asibitin ba, sanda za a tafi wuraren da mutumin nan ya ta'ammali da su, tsakanin wurin kwanciyar shi da mutanen da suka yi hidima da shi, su ma sai an kula da su.
Da kayan shimfiɗar da aka bari.
Duka sai an kula da su. Ai fomite ne. Ai su ma sun zama wani article, wani abu ne da za a iya sabunta, kila wani sai ya zo ya kama. Idan ka kama cikin kuskure baka wanke hannunka ba, sai wani ya baka kamar labarin karas da muka yanzu, ko yalu ko ɗata ko na Ko rake, sai ka ɗauka ka ci.
Ko rake ma.
Directly ka ƙara cin wannan lalurar jikinka. So saboda haka su ma sai su zama an da su scrutiny, duk wanda suka hidima da wannan sai an kula da su, an sa musu ido cewa babu wasu alamu na alama cewa sun zama affected, wannan ciwon ya shiga jikinsu koko.
A taƙaice dai wannan ciwon wani na yaɗa ma wani shikenan.
Wannan gaskiya.
So idan mutum ɗaya ya kamu a cikin gida, so zai iya yaɗa ma duka gidan.
Akwai Akwai matakin ma da zai iya zama annoba. Akwai matakin da zai, particularly yankin sub-Sahara kamar mu nan Afirka, in ka tahi Asian kamar fannin su India, za ka ga saboda cunkoso da poor sanitation da suke da shi na environment ɗinsu, saboda haka mutane da ta faru dama babu tsaftar muhalli. Da ya faru ne kashi ne can yayi can yayi, open defecation. Shikenan. Before you know, kahin a ce kwabo, mutane da dama sun zama wannan iftila'in ya haɗa musu, ana ta zare asibiti.
To San Ilyasu Adamu, shin waɗanne hanyoyi ne za mu bi don mu kare kanmu daga kamuwa daga su ita wannan cuta ta kwalara?
To gaskiya su preventive measures su ne suka yi a'ala, suka fi sauƙi. Saboda ka san ce rigakafi ya fi magani. A koda yaushe in ka ce sai cuta ta kama ka tahi. To idan rigakafin ta zai kama naira 1,000, to in ka bari ta kama yana iya ci maka 10,000 ko abin da ya sama. Saboda haka matakin farko na kare wannan cuta akwai buƙatar gina toilet. Ya kamata a ce a kowane gida, kowane household yana da toilet ɗin shi. Ɗaya.
Kowane gida.
Kowane gida ya zama yana da akwai toilet da suke amfani da shi.
A ce akwai toilet ɗin da suke amfani da shi guda ɗaya.
Wannan shine gaskiyar magana. In an yi haka an hana open defecation kenan. Mutane ba za su tafi waje, kashi da ake ta yi barkatai, kowa da ya ji yau.
Kashi da ake ta yi cikin gari ko ina, bayan gari, cikin unguwa da sauransu.
To, in an gina wa'annan masashi, an taƙaita yaɗuwar kashi ƙasa barkatai, saboda wancan open defecation ɗin tsakani da Allah ba ƙaramin matsala ba ne ba. Sai serious problem. Mataki na biyu, in an gina wancan masashi, ko da yaron ka an gina masan, ko da yaron ka yayi kashi ko yaron ki yayi kashi, in kin gama ba a disposing kawai za a je a watsa su ba ko a zuba cikin masan.
Ok, a ta zuba cikin ramin masa.
A zuba dai cikin ramin.
Ba yadda ake yi ba kawai a ƙara mai ruwa sai a bi da shi ta cikin maguji.
Ina ana nan dai an ƙara samun matsala. A zuba shi cikin masai, a ɗaure, a maida cikin masai. Shi ma masan ai mai marhi. Ai dan kayi masan ma baka yi marhi ba, ai flies za su shiga. Ƙuda zai shiga. Zai hito.
Ya ebo abin da zai ebo.
Kyankyaso zai shiga, zai hito. In dai za su shiga za su hito.
To an samu matsala.
A samu kuskure ma tsakanin kewayenka da kicin ɗinka akwai 'yar alaƙa kusa da kusa. An gama abinci an ɗan bar shi buɗe ya sha iska, duk sadda wannan abin da ya hito daga kewayen ya zo To kai kana ganin duk ka gama ƙoƙarin ka, to wancan dai kashin da ka kai ka baro an dawo maka da shi na.
Direct sama abinci zai sauka.
So in an yi wancan kewayen, an yi wannan masan, in an yi kashi cikin po ga waɗanda ba su da masai, to su gini su rihe. Ka a bar shi haka nan, a gini a rihe. Kuma za a gini a rihe a tabbatar da cewa Ana to ai za a zuba share kuma kudaje za su bi kuma za su dawo.
Kar in je cikin shara kawai in zuba.
Saboda haka in an je za a zidda shi kuma a kula da cewa inda za a zidda shi Yana da tazarar mita 30 tsakanin shi da any water source. Ta yiwu ƙauye ne.
Wata in an je wajen rufewan ma.
Gun ma rihewa sai Sai an kula su tsakanin inda zan riƙa rihe kashin nan yana alaƙa ne, ko rahi ko rijiyar mu.
In an yi ramin. tare da kududdufin da muke ɗiban ruwa muna sha ko rijiyar
Haka shi ma masan ai masan ma bai sha ba. Ko da za ka yi masan, akwai buƙatar shi kanshi masan naka yana da tazarar kilomita 30.
Mita 30 tsakanin shi da rijiya ko kuma hanyar da kuke ɗiban ruwanku.
tsakanin shi da rijiya Ko wannan hanya. In bai yi ba, definitely wannan masan su ya kashe, balle a rashin sa'a a ce masan ke kan tudu, rijiya ke kan gangara.
To ruwan gangarwa zai riƙa yi kawai ana shan ruwan kashi kenan.
Tahiya zai. Dole ne zai je ɓata wannan ruwan rijiya. So in kuma da damina ne, za ka ga akwai wani mutum ke musu mota ɗin nan, ruwa wannan kwashe-kwashen, irin sanitary wells, akwai rijiyoyi za ka ga waɗanda suke da tsaftataccen rijiyoyi ne. An gina su da tasawirar da ruwa ba zai shiga ba daga waje, an ɗan ɗaga su sama Kamar kwakware.
Haka. An ɗan ɗaga su kamar kwakwara kenan.
Kuma ciki an masu kankare haka an yi kewaye, sannan akwai guga, permanent container da ake amfani da ita.
Wanda a ce gugan tsayayye ne wanda da shi kowa ke ɗiba, ba ka wani ya taho da shi daga gida ba.
Zuwa ake ɗiba, In dai wani zai taho da shi, ko kana tunanin sanitary well ce, za a yi contaminating ɗin shi. Wani sanda zai taho, kila gugar ta faɗi. Ita likely kan kashi ma ta faɗi.
Can saman kashi ma. Ko da na dabbobi ne.
Ko can gida inda ya ajiye yara ma sun wasa an kashin da ya
Wata ma in ka je saman rumfa awaki za ka ga guga.
To da zaran ta zama contaminated, ana zuwa aka saka, kana ganin ai ka kewaye ta, ruwan da zai taho na ƙasa ba zai shiga ba, can da kankare can da wani, wannan guga da aka kawo ta contaminated ɗinta. So sai an kiyaye. So in ko sanitary well ɗin ce, ana samun sauƙi fiye da a ce rijiyar ba sanitary well ba ce, rijiyoyinmu ne na karkara da zaka je ka tadda wata ma taya za a sa.
An sanitary well.
An sanitary well zaka tadda tayan mota ce irin
Ta yi flat da yadda ƙasa take haka take.
Flat. In ba In ba ma an sa ta ba gane.
Ba ka ma gane rijiya ce.
Saboda haka in an yi irin wancan ruwan daminan wanda zai kwaso ya taho da kashin ya goga mata tafasa, daga baya a tsigo ta tafasa, ɗumamawa ake.
Tafasa wannan tamu ta ci.
Tamu ta ci a ƙauye ɗumama ta ake, ba dafa ake ba. Za a ɗumama ta a linko, in ka dafa ta nafkiya za ta yi.
Sai dai a ɗumama ta, siraci ake mata.
Siraci ne, kuma wannan siracin bai kashe wannan ƙwayoyin cutai. Za ka ci ne. To the same thing, ya taho da kashin kuma ya shiga da shi cikin rijiya, yi contaminated rijiya. In ka sha ruwan shi ma na nan. Ka dai sha waccan lalurar da ake gudu ka kashe ta. So bayan an yi wancan na rijiya, hanyoyin cikin hanyoyin karewa daga su.
Kariya.
An yi toilet. Sannan akwai buƙatar a zo a ba da ruwa ingantacce mai tsafta. Wannan haƙƙi ne kila na gwamnatoci, in kuma kai za ka saya, ka san wani irin ruwa ne za ka yi amfani.
To ai da yake ana samun ruwa daga gwamnati tana sako shi daga kamar muna a Katsina daga Ajiwa. Ai kaga wannan ruwa ne lafiyayye ko?
Eh, haka ne. Daga wurin treatment tabbas lahiyayye ne, an treating ɗin shi. Conventional water treatment, an gyara, an yi duk abin da ya kamata. Amma idan aka samu akasi a ainihin magudanan, ko kuma in ce maka pipe pipe da suka ɗauko ruwan daga can, kila wasu sun katse, wata ta bi cikin kwata ya fashe.
Suka biyo ta cikin kwata.
Akwai radda in pressure za ta hana ruwan, irin ƙarfin ruwan ya hana kwatar ta shiga, akwai radda za a ɗauke ba wannan pressure, wannan ruwan kwatar zai shiga.
Ruwa ya samu ƙofar shiga.
Ya shiga, sadda zai shiga kuma an kuro an kunna shi, za ka buɗe kai amfani da shi. So shi ma nan in dai ba pipes ɗinka ka tabbatar da lahiyarsu ba, tsakanin da Allah shi ma ƙarshe za ka sha wannan ruwan, za ka sha ruwan kashi shi ma definitely.
ruwan kashi.
Saboda haka kaga idan ruwan roba za ka sha irin wannan, ka tabbatar da za a baka shi. Mu ba mu ma yadda a baka ruwa ya buɗe ko yana leaking ba. Sealed.
Shi ma na robai.
A sealed shine lahiya lau. In yana leaking akwai matsala kenan. Ai ba maganar leaking. Sealed aka baka shi, ba inda yake leaking, lahiya lau. It's good, you can drink. In sanitary well din zaka yi amfani, in na rijiyar ne zaka sha, to kai ƙoƙari ka sha ruwan tsaftatacce. In ko kana da wasu wasin shi, to a tafasa ruwan nawa.
A tafasa shi ya kai boiling point.
A tafasa shi. In ya kai boiling point sannan a sha. In an tafasa, wai kakka tafasa ruwa ka bar shi kai tahiyar ka kuma ka ce ai na tafasa shi tun da safe. A'a, zai ƙara zama contaminated.
A in ba rufe yake ba ko?
In ba to ai ka san za a tafasa ai, to in dai ya bushe ai za ka bar shi, in dai ya huce ne ka bar shi buɗe. So akwai wannan sakacin. Idan kuma za ka yi amfani da chlorine ne, akwai ka'idoji da ake bi na ɗiga ruwa, cewa kila lita guda 8 liters ko galan ɗaya za a ɗiga drop 8 cikin ruwan, a bashi minti 30, ka yi disinfecting ɗin shi, ka kashe wannan ƙwayoyin cuta, ka bar shi 30 minutes sannan sai ka yi amfani da shi. In ko ba haka ba, sai dai a yi waccan tafasawai. Shine hanya cikin hanya ta biyu kenan ta karewa. Bayan hanya ta uku, ka ba da ingantaccen ruwan sha, ka zo ka gina masashe, sannan wannan chlorine disinfection.
Chlorine An yi disinfecting.
Ka yi disinfection ɗin shi. Saboda haka bayan ka yi disinfection, akwai wani abu da muke cewa hand wash.
Hand washing, wanke hannu wannan da ake ta magana.
Wanke hannu an raina, za ka ga wani bai ɗauki yin hand wash wani abu. It's everything, because fecal oral ɗin nan ai daga hannun ne zai wuce. Kai ne za ka ɗauka da hannun ka kai shi ga baki.
Saboda haka kana buƙata, akwai wasu critical wurare da muke son a wanke hannu. Na farko, idan ka shiga kewaye ka hito, ka wanke hannunka da sabulu. Shi kanshi wanke hannun, za a ga jami'an ma'aikatan lafiya suna koya mutane. Wani sai ga ai ya iya ba, a'a. Sai ka yi, ka tsatsefe, ka tsatsefe.
Sai ka shiga tsakanin gaɓɓai.
Duka Duka gaɓɓai akaiwa wane ne da sabulu da ku yayi kunwa yayi wane ne, sannan sai ka
Kuma shi kanshi ruwan ya kamata a ce ruwa ne mai gudana.
Ce Gudana. Ko a famfo ne zaka buɗe yayi, ko sahani ne ko buta, wani zai kama maka ya saka abin nan kayan kai contaminating ɗin shi. Matakin farko kenan na wankin hannu. Mataki na biyu, idan za a ci abinci, a wanke hannu.
Shi ma in za a ci abinci a wanke hannu.
A wanke. In an gama cin abincin, A wanke.
Shi ma a wanke.
Idan yara sun dawo wasa, su wanke hannu. Idan uwa za ta ba yaro mama, ta wanke hannu.
Ye?
Ga ai yaro bai cin komi kuma yana ta zawo, yana ta kaza, ai wacce ta contaminating din shi.
Daga nan wajen a fiddo mama a miƙa ma yaro nan ake yaɓa mai cuta.
Ta goga dama hannunta da wannan cutai, ta goga ga mamanta, ta ba yaron ta, ya sha, ya sha na lalura, sai dole ne ya kamu da rashin lafiya. So she need to wash her hand kafin ta ba yaron ta. Idan yayi kashi an wanke. Bayan ta wanke na yaron, ita ma she need to wash her hand, ta wanke hannunta ita ma. Duk lalurar da ke cikin kashin yana cikin hannunta, ta sa sabulu ta wanke hannunta. Saboda haka wannan critical wuraren ya kamata mu observing ɗinsu. Duk sadda wani abu ya kama na haka, mu riƙa wanke hannayenmu. So ta wannan hanyar guda huɗu ko biyar, ina mai tabbatar maka da cewa za mu kau da waccan annoba ta kwalara. Bi izzatillahi ba za ta
Kuma cikin ikon Allah na ga gwamnatoci nan sun fara aiwatar da wani shiri na SAWASH, wanda suna ta ƙoƙarin gina irin wannan wurin zagayawa don yin kashi da sauransu, na ƙoƙarin da ake na kauda wannan kashin da ake cikin gari.
Haka ne. Eh, an ma yi wasu a baya kafin SAWASH, wanda shi ma kamar gwamnatin jihar Katsina akwai local government kamar 30 wai 20 da wani abu wanda dukansu a ODF, open defecation free. Saboda mutane sun tashi tsaye, akwai ma'aikatan da suka tashi tsaye aka hana kashi. Wasu wuraren ma an yi dokoki, an hana kashin, an kama ka a cika tara ko a riƙe, something like that.
A taƙaice dai gwamnatin jihar Katsina ta bada gudunmawa sosai wajen ganin cewar an dakatar ko an hana yin kashi a ko'ina.
Yanzu haka ma tsaye suke hana kashi, ba da ingantaccen ruwan sha, sai a suna bakin ƙoƙarin su ga cewa tabbas mutane sun sha tsaftataccen ruwa kuma ba a lalata muhalli ba, because daga lalata muhallin ne kai kuma Matsalar take tahowa.
Matsalar ke zuwa.
Saboda haka suna wancan bakin ƙoƙarin nasu.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. A Sani Ilyasu Adamu, gashi mun rako mun taho muna ganin abubuwan nan a buɗe, kuma ga lokaci ya mana halin nasa. Amma ina ganin za mu dakata a nan, sai sati mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya sada mu, za mu sake gayyato ka don ka dasa mana daga inda ka tsaya, ko kuma mu ɗauko kuma wata cutar ita kuma mu buɗa ta don mu ga yadda mutane za su kare kansu daga kamuwa da ita. Jama'a masu kallon mu, kasancewar lokaci ya mana halin nashi, za mu dakata a nan, sai Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu da ku sati mai zuwa. Insha Allahu za ku ji mu da ci gaban shirin ko kuma wani sabon shirin ko wata sabuwar cutar daga ciki in Allah ya so yarda. Mu wani lafiya.